Duka aka baje kolin duk wadda Allah zai halicce shi a zurriyar Annabi Adam har tashin kiyama, sai da aka fidda shi a wannan ganawar. Wa idh akadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum. Allah ya fitar da tsatson Annabi Adamu daga tsatson iyayensu, wa ashhadahum ala anfusihim, kuma ya shaidantar da su akan kansu da kansu. Alastu bi rabbikum? Allah ce ba ni ne Ubangijinku abin bautanku ba? Ba ni da ku kaɗaita da bauta ba? Qalu bala shahidna. Duka suka ce Allah mun shaida, mun ɗauki wannan alkawari. Abdullahi ɗan Abbas ya ce ba kuma gungun 'ya'yan Annabi Adamun Allah ya magana da su suka amsa gaba ɗaya ba, ya ce ɗaya bayan ɗaya kowa ya ma Allah alkawari. Na yi alkawari ma Allah zan bauta ma Allah shi kaɗai ba abokin tarayya. ‘Ya'yana sun yi alkawari ma Allah za su bauta ma Allah shi kaɗai ba abokin tarayya. Ka yi alkawari ma Allah, ‘ya'yanka sun yi alkawari wa Allah, iyayenka sun yi alkawari ma Allah, matanka sun yi alkawari wa Allah, kowa ya yi alkawari ma Allah. Sai ya ce, an taƙulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilin. Allah ya ce, to na sanya ku ku zan masu shaida akan wannan alkawari da muka yi da ku, don kan ranar alkiyama ku ce mun kun rabkana ko kun manta. Allah ce kar wani ya zo ya ce mun ya manta. An taqulu yawmal qiyamati, karfa ranan alkiyama mu haɗu da ku in ji Allah, ku ce inna kunna an haza gafilin, Allah ai mun rabkana da wannan yarjejeniya. To dalilin da yasa duk al'ummar da Allah ya tada ita a bayan ƙasa sai ya tada manzo, manzon ya zo ya tunasar da ita akwai fa alkawari tsakaninku da Allah akan da ku kaɗaita shi da bauta. Shi yasa duk annabin da ya zo furucinsa na farko, ubudullaha malakum min ilahin gairuhu, ku bauta ma Allah ba ku da abin bauta da gaskiya in ba Allah. Au taqulu, Allah ce kar mu haɗu da ku ranar alkiyama ko kuma ku ce innama ashraka aba'una min qablu wa kunna dhurriyatan dhurriyatun min ba'dihim. Kar ku ce ai kun tashi ne kun samu iyayenku mushrikai ne suna shirka, ku kuma zurriyarsu ne ƴaƴansu, abin da kuka tashi a gida ne kuka samu. Allah ce kar fa wani ya zo ya gaya mun haka. Kaga kenan Allah ya ja kunnen ka, kar ka bi wani akan bata, kar ka zo ka ce mishi babanka ne, kar ka zo ka ce mishi a gidanku ne, kar ka zo ka ce mishi mai gidanka ne. Wannan shine mafi girman alkawari da yarjejeniya jama'a da ke tsakaninmu da Ubangiji. In ana maganan addini, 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 wannan shine lamba ɗaya. In ana maganan musulunci, in dai musulunci ne, to wannan shine karatu lamba ɗaya, la ilaha illallah. Jama'a mun fahimta? Na biyunsa Muhammadun Rasulullah. In mutum ya yarda da waɗannan ya furta, ya zama musulmi. Dama musuluncin kenan. Wa malakum la tu'minuna billahi war rasulu yad'ukum litu'minu bi rabbikum.
وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce wa malakum la tu'minuna billahi, me ke gare ku? Ma'ana me ya same ku? Me damuwarku? La tu'minuna billahi, da ba za ku yi imani da Allah ba. War rasulu yad'ukum litu'minu bi rabbikum, ga kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kiran ku don ku yi imani da Ubangijinku. Allah ce to me matsala? Me yasa ba za ku yi imanin ba? Ga manzonku na kiran ku zuwa ga imani. Sai ya ce wa qad akaza mithaqakum, kuma ya riga ya riƙe alƙawarinku, ya yi yarjejeniya da ku. In kuntum mu'minin, to in dai ku masu imani ne, Allah ce to ku yi imani ku kadaita Allah da bauta. Wa malakum la tu'minuna billahi, me ke gare ku ba za ku yi imani da Allah ba?
War rasulu yad'ukum litu'minu bi rabbikum. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana kiran ku, ku zo ku yi imani da Ubangijinku. Wa qad akadha mithaqakum, kuma Allah ya riga ya riki alkawari da ku. Allah ce to me zai hana ku yi imani don ku cika wannan alkawarin? Jama'a, duk abin da ka san ka tsare a musulunci, duk abin da ka san ka tsare a musulunci, wallahi in baka tsare kadaita Allah da bauta ba, to baka tsare komai ba. Wallahi baka tsare komai ba. Duk abin da ka sani bauta don ita Allah ya halicce ka, ka bauta mishi, kuma bautar shi kadai, bayi so ka yi tarayya da shi cikin kowane nau'in bauta, ka haɗa shi da wani a ciki. Idan ka yi haka, ka sallami wannan layi. To duk abin da za ka je gaban Allah, Allah zai iya maka rangwame da shi. Duk abin da za ka je gaban Allah da shi, Allah zai iya maka rangwame. Amma in wannan bai samu ba, wallahi ka samu matsala ta har abada. Ka yi ƙoƙari ka ɗauki miƙati tun kafin a cin maka, amma da a cin maka, ko ka gyara ko baka gyara. Shi yasa ba wadda zai maka wasa da addini kamar wadda zai shigo maka da shirka, haɗa wani da Allah a cikin bauta. Wato in kana so ka gane matsalar haɗa Allah da wani Allah a cikin bauta, ka kalli ayoyin da suka zo akan shirka. Wato malam, ka dubi Allah yadda ka san Allah, rahamar Allah, ka dubi kanka, ka dubi jin kai na Allah da ke tattare da kai. Wannan wadda za ka iya gani da wadda ba za ka iya gani ba. Allah shine Ar-Rahmanur Rahim. Amma a ce ga wani laifi, wannan laifin duk wadda ya mutu yana yi fir, Allah ya ce bai zai yafe ba. Ai ka san abun ba ƙarami ba. Bawa na Allah ya yi laifin a matsayinsa na Ubangijinsa, ya ce kuma ba zai yafe ba, ka san fa wannan ba ƙaramin rigima ba ce. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah bayi gafara idan aka yi tarayya da shi. Idan mutum ya tsayu akan shirka da Allah, ya mutu yana tarayya, ba afuwa ba afuwa, ba yafiya ba yafiya. Sai ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah na gafarta duk abin da bai kai shirka ba ga wanda ya ga dama. Wa man yushrik billahi, duk wanda ya tarayya ma Allah, faqad iftara ithman azima. Allah ce ya ɗauko babban bala'i. A wata aya ya ce faqad dalla dalalan ba'ida. Allah ce ya bata batan da baya jin kira.